Ta tabbata Buhari a fili, a zahiri, a sarari ba mutum bane mai gaskiya. Domin in mutum ne mai gaskiya, babu yanda za a yi Jolly Nyame, tsohon gwamnan Taraba, da Joshua Dariye, tsohon gwamnan Plateau, an kama su, hukumar hana cin hanci da rashawa ta ƙasa da ake kira EFCC ta kama su, ta tabbatar da laifuffukansu a kotun farko wadda ake kira High Court. Bayan an yanke hukunci, aka yi appealing zuwa Court of Appeal. Court of Appeal ta ƙara tabbatar da laifinsu, ta kawo hujjoji, ta tabbatar da hukuncin lower court a wannan kotun da ake kira Court of Appeal. Bayan an yi wannan, Court of Appeal ɗin nan tana da alƙalai kamar guda uku ko biyar wanda za su yanke hukunci. Daga nan aka yi appealing, aka tafi kotun da ake kira da suna Supreme Court, wanda Bahaushe ke ce mata kotun Allah ya isa. A wannan kotun aka tabbatar da cewa Jolly Nyame laifin shi ya tabbata. Aka tabbatar da cewa Joshua Dariye laifin shi ya tabbata. Aka tabbatar sun ci amanar ƙasa, sun yi amfani da security board gurin tada rigingimu. Ba sai an tsaya bayani ba, amma kowa ya san irin wahalar da al'umma suka sha a jihar Filato a lokacin Joshua Dariye, wanda har ta kai ga tsohon shugaban ƙasa Obasanjo sai da ya dakatar da Joshua Dariye, ya kafa state of emergency a jihar Plateau, aka yi duk abin da ya kamata. A wani ƙaulin ma ana cewa da aka zo ana maganganu, har sai da ta kai Obasanjo ya ɗaga hannu ya mari Jolly Nyame, ya mari Joshua Dariye, saboda abin da aka yi a cikin jihar Plateau. Amma yau a ce wai shugaban ƙasa Buhari ya gabatar da ƙudurin a yafe ma waɗannan mutane saboda sun koma jam'iyyar APC. Ya gabatar da ƙudurin a yafe ma waɗannan mutane saboda jigajigan jam'iyyar APC sun nuna akwai amfanin da suke so su yi da su a zaɓuɓɓukan da suke tafe. To ina maganar gaskiya? Gaskiyar da Obasanjo ya fi ka a matsayinka da ake maka kirarin wai mai gaskiya. Ai ka tashi daga mai gaskiya. Ka zama sarkin barayi nomau kenan. Gwamma ma shi, tunda kila individual yayi, kai ko wannan ka cuci ƙasa ne. Ka kama Sambo Dasuki, ka kulle shi, kotu ta ce ka sake shi, an sake shi a kotu, an ƙara kama shi, an yi haka ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, bai maka laifin komi ba sai laifin da kake cewa ya ci kuɗin makamai, amma ka sake shi. NSA na yanzu da bakin shi ya faɗi cewa makamai da ake cewa an siyo, aka ware kuɗi za a siyo 2015 and 16 and 17 and 18 and 19 and 20 har zuwa ƙarshen and 21 and 20, farkon 21. Ya ce wannan makamai ƙarya ne, ba a siyo ba. A fili ya faɗa a BBC, babu wanda bai ji wannan ba. Amma waɗanda suka yi wannan ɓannar, ka san ko suwaye? Jami'an sojojin da ka sauke ne a baya, suna nan suna yawon su, har ma naɗa suka yi a matsayin jakadu, ambasadoji. Amma saboda Dasuki, kotu biyar ta ce a sake shi, ka kama shi, a sake shi ka kama shi, a sake shi ka kama shi, sai da ya shekara kusan 5 ko 6 a hannunka ba tare da umarnin kotu ba. Kuma zargin da kake ya ci kuɗin makamai. To ga wanda suka ci kuɗin makamai, kotu ta tabbatar, ka sake su. Ga wanda bai ci kuɗin makamai, kotu ta tabbatar ba, ka kama shi. Ina maganar gaskiya? Ka zama mayaudari, ka zama maƙaryaci, ka zama mazambaci, ka zubar da kimarka, ka zubar da mutuncinka. Kuma wai haka ne wasu za su fito suna maganar banza da wofi akan abin da ake mana na kidnapping, batun banditry, batun kashe mutane, batun abubuwa na ɓanna daban-daban. Kar fa mu manta, kamun wannan an saki Orji Uzor Kalu. Kotu ta tabbatar da laifin shi, an tabbatar da abin da yi, ka sake shi. Kar mu manta, Malam Ibrahim Zakzaky yana hannun gwamnati a lokacin. Aka saki ɗan tawari wanda ya ƙirƙiro ƙungiyar da ake kira IPOB, aka sake shi, ya ta walwala shi har ya gudu Ingila, amma malam na kulle. Yau Malam Ibrahim abin da yake nema, passport ɗin shi Malam Zakzaky yake nema ka bashi ya tafi neman lafiya, ka hana shi. Amma gashi kana sakin barayi, wai kana maganar gaskiya. Wallahi babu wani abu ga mutumin Arewa ko mutumin Najeriya mai kishin Najeriya na gaske tsakanin shi da wannan azzalumar gwamnati ta Buhari sai Allah ya isa. Domin duk wani sharaɗi da zaka nuna gaskiya, ka canza shi, ka koma maƙaryaci, mazambaci, mayaudari. Kuma wallahi ba za mu fasa faɗin gaskiya ba, mutuwa ɗaya ce. Mu a yanda muka ɗaukan mu kanmu, wallahi mun san Kowane lokaci tana iya zuwan mana. Ba wani abin da zai hana mu mutuwa sai in lokaci bai yi ba, dan Allah ya ce walau kuntum fi burujin mushayyada, kuma kullu nafsin za'iqatul maut. Iyakacin maganan kenan. Ko dai ka ce ka daure mu, ko ka ce ka kashe mu, to duk abin da za a yi sai an yi, amma sai mun faɗa. Sai ka buɗe gidan yari duka sauran waɗanda ake tuhuma da sata, tun daga kan mai sata kaza ko akuya har zuwa manyan barayi, a saki kowa mana. In dai har waɗannan jigajigan barayi za a sake su. Dama muna da masaniyan abin da kake ƙudurin ka yi kenan. Ka haɗa da waɗanda suka yi juyin mulki a baya saboda babban abokin gabanka wanda ka tsana, sharrin duniya shi kake ɗora ma Janar Babangida. To waɗanda suka shirya mai juyin mulki, bari ka sake su, ka ce ka ba su state pardon. Sai ka haɗa da waɗannan don ka ɓatar da hankalin wawaye jahilan mabiyanka wanda suke binka a ɗumauce. Kai makaho, su makafi. Ka kama hanyar jahannama da su, za ku je ku faɗa tare. To Allah ya tsare, Allah ya kiyaye hanya, can ku karasa. Mu ba mu tare da ku a wannan abu. Sheikh Nuru Khalid me yayi? Ya faɗi gaskiya akan abin da ya faru, an dakatar da shi daga kujerar limanci. Yau sai gashi an zo kai ne ka wuce gaba ka gabatar da kuduri akan a saki waɗannan mutane. Wallahi talakan Najeriya, musulmin Najeriya, kiristan Najeriya, talakan Arewa, wallahi ba mu shiga taitayin mu akan gwamnatin nan, mun barranta daga gare ta, mun koma da tawajjuhi zuwa ga Allah ba, wanda duk ya ci gaba da goyon bayan wannan gwamnatin ya tabbata azzalimi, ya tabbata maƙaryaci, ya tabbata ba mai son gaskiya ba. Mu kuma ba 'ya'yan rashin gaskiya ba ne, za mu faɗi gaskiya. Abin duk da wani yake ganin zai yi mana, in bai yi mana ba ma ba mu yafe ba, Allah ya tsakaninmu da shi. Wannan wani irin rashin adalci ne? Mutanen da suke kulle an kama su, an ci mutuncinsu. Yanzu Malam Ibrahim Zaki passport ɗin shi yake so, passport ɗin shi yake so da shi da matarsa. Ga harbi a jikin shi, ga harbi a jikin matar shi, ka ƙi ka ba da passport ɗinsu, amma ka zo kana sakin waɗanda kotu ta tabbatar da laifinsu. Allah ya tsakaninmu da wannan gwamnati. Wallahi wanda ke bin bayan wannan gwamnatin a wannan halin, to ya tuhumi imaninsa tsakaninsa da Allah. Duk malamin da zai kasa faɗan magana akan wannan gwamnatin, ya tuhumi imaninsa tsakaninsa da Allah. Ina mutanen da suka ringa ƙarya? Buhari na fitowa ya kira sallah da asuba, ya yi wane ne, ya wane ne, kujerun gidan shi bera sun ci, wane ne, wane ne. To ina gaskiya a nan? Musailamatul Kazzabi kenan. Allah ya sauƙi, Allah ya mana tsari da irin wannan ƙarshe nashi. Ka taso ana maka tsammanin abin kirki, ƙarshe ya zo ya zama ba abin kirki ka shuka ba. Dama Allah ya faɗa, wal aqibatu lil muttaqina. To yanzu ta tabbata.